Alaiha salam. Kamar yadda muka sani, asalin samuwarta ba asali ne na gama garin mutane ba. Asali wani bawan Allah ne mara rabon duniya da lahira yawa manzo sallallahu alaihi wa alihi gori akan cewa shi aftar ne. Kamar yadda muka sani, sai Allah da kansa ya ba wa shi wannan maraban duniya da lahira din, wato Asi bin Wa'il, ya ba shi amsa da alkausar. Wannan alkausar ɗin da aka saukar, sunan kausar, sai da Zahara ita ce alkausar, kuma ita ce fansar, ita ce aka share wa manzo hawaye akan gorin da wannan maraban duniya ɗin ya yi masa da lahira. Sannan kuma lokacin haihuwarta salamun lahi alaiha shi ma ya bambanta da ragowar hayayyafar da ake wa yara. Sannan kuma suna daga cikin hususiyanta salamun lahi alaiha kasancewarta shugabar matan duniya da lahira tun daga na farkon su zuwa na ƙarshen su. Sannan kuma aka bata mahaifi wanda ya kasance shugaban ma'asumai, limamin mala'iku, shine Muhammadu Rasulullah a matsayin mahaifi. Aka bata kuma miji, kwamanda, mujahidi, gwarzo, shine Imam Ali, shugaban wasiyai. Sannan aka azurta ta da matsayi na isma akan kanta kenan. Sannan aka azurta ta da 'ya'ya ma'asumai, jikoki ma'asumai. Wannan ba wanda aka yi wannan alfarmar a duniya banda sai da Zahra salamun lahi alaiha. Sannan daga cikin hususiyanta alaiha salam, ta kasance a duk halittun Allah manya, ma'ana ma'asumai daga annabawa da mursalai, babu wanda aka ba wa matsayi na isma a cikin ƙananan shekaru irin nata. Ma'ana sai da ta kasance duka duka rayuwarta shekara ta 18 a duniya, amma ta kasance ba ta saƙo. Kalmar sai da Zahra ba ta saƙo yana wasu girma, amma uzurin da muke wa mutane shine haƙiƙa, kamar da mu ma mu san wace ce haƙiƙaninta ba, to su ma sun jahilci sai da Zahra. Lallai sai da Zahra masumiya ce, ba ta saba wa Allah, ba ta taɓa sabo ba. Yana daga cikin hususiyanta. Sannan daga cikin hususiyanta alaiha salam, ta kasance albatul. Ma'ana daga cikin sunayenta akwai albatul. Ma'anar albatul shine an tsarkake ta daga jinainai da mata suke yi. Dukkan mata na duniya suna yin jinin al'ada na wata aka menstruation kenan. Sannan kuma suna yin jini na haihuwa, shine jinin nifasi da jinin istihada da sauransu. Amma sai da Zahra an tsarkake ta daga wannan jinin nan, bata taɓa yin haida ba saboda tsarkinta. Kuma ba zai bada mamaki ba kuma duba Alƙur'ani, Allah tsarkake su ahli baiti gaba ɗaya ko inda yake cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Kun ga duk wani abu wanda yake ba mai tsarki ba baya tare da su. Sai da Zahra tsarkakakkiya ce, kuma wani abu na najasa baya tare da ita. Idan ta haihu yanzu za ta kabbara sallah saboda tsarkin da Allah ya riga ya bata. Akwai daga mutanenmu, ƴan uwanmu ɓangaren ahli suna ba sa yarda da wannan hadisi. Abin da muke cewa shine idan aka ji an faɗi abu na ilimi, ba musu ya kamata mutum ya yi ba, ya kamata ne a bayi ya zama an buɗa masa hanyar bincike, tunda ilimin nan yana nan dai, ba haƙo shi aka yi ba, kuma iya shi'a ba ne suka katange ilimin. Ma'ana ilimin yana nan, sai ka hankali su komai sai sun zurfafa. Yanzu ya za a ce mace da aurenta da mijinta a ce ba ta sako, kuma dan hauka irin na yan shi'a a ce wai Fatima ƴar manzon Allah ba ta jinin al'ada? Wannan malami ne fa wanda ake karɓar fatawa a gurin sai yake faɗa haka. Abin da mamaki, ya manta ita kuma sai da Maryam as-Siddiqa. Sai da Maryam ai ba fatiya sai da Zahra ce. Inda za sai da Zahra za ta zo, sai da Maryam za ta zo, sai da Maryam Siddiqa wanda aya tun ma sauka da sunanta za ta rusuna ta gaida sai da Zahra. Amma me ya faru sai da Maryam? Mala'ika aka saukar mata, ya zo ya wahayi ya hura mata cikin yaro ba tare da namiji ba. Wanda bai zama abin mamaki ba sai an ce sai da Zahra tana haida, ba ta haida Kasancewa yarinya da a ce Sayyida Zahra an mata tsayin rayuwa, za ta shekaru da yawa a duniya, to ba za ta tsufa ba. Haka Allah ya tsara. Tana nan a budurwarta kuma tana nan ba ta tsufa. Kun gani, daga cikin hususiyar da Allah ya mata kenan. Sannan kuma yana daga cikin mu'jizanta, salamullahi alaiha, mala'iku na hidimta mata a cikin gidanta. Wannan lokacin da mahaifinta yake da rai kenan. Akwai hadisin Abu Zar Gifari da manzo ya aike shi gidan Imam Ali, sai ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai ya sallama ba amsa ba. To sai ya kasance sai an leƙa ta kafar ƙyauren gidan haka, sai ya hango Sayyida Zahra tana zaune, ga su Imam Hassan da Hussein, ga dutse yana niƙa shi kaɗai ba mai niƙa, ga tasbaha tana ana ja amma bai ga wanda yake jan ba, ga su Imam Hassan ana jijjiga shi, bai ga kuma yadda yake jijjigawa ba. Saboda haka sai abin ya bawa wa Ali Muhammad, sai abin ya bawa Abu Zar Gifari tsoro, sai je gurin manzo yake ba shi labari. Jikinsa yana rawa, ya ce ya ga wani abun mamaki. Sai suka tafi, suka shiga gidan, sai suka same tana tabbaci, ga dutse yana niƙa shi kaɗai kamar yadda muka faɗa, ga tasbaha ana janta. Sai manzo ya ce ai Sayyida ta kasance tana azumi ne na taɗawwu'i, ta yi aiki ta gaji, sai bacci ya ɗauke ta, kuma daman mala'iku ka'ida suka zo su taya ta aikin gida. Wannan yana cikin ruwayoyin ahalin sunna da Shi'a, shi ma idan ana buƙatar reference muna da su. In dai kowace irin mu'jiza ce mun shirya. Sai suka ce to, suka buɗe jakar da suke tafe da ita, sai suka ɗebo ƙwai. Ƙwan nan na kaza ne, suka ce gashi dafaffen ƙwai ne. Ƙwai ne dafaffe, muna so in dai har abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne, muna son wannan ƙwan kazan da muka dafa a ƙyanƙyashe shi ya zama 'yan tsaki. Kuma in hakan ta tabbata za mu musulunta. Sai manzo ya ce musu kun tabbatar da cewa idan har aka mai da wannan dafaffen ƙwan naku suka zama 'yan tsaki suka ƙyanƙyashe yanzu za ku musulunta? Sai suka ce eh, saboda suna da yaƙinin ba zai iya ba. Sai ce wannan ai mu'jizar ƙarama ce, ko ƴata Fatima za ta iya. Sai ya kira Fatima salamu lahi alaiha, sai ya gaya mata abin da yake tafe da su. Sai ta karɓa, ta ce bismillahi wa billahi, ta yi addu'a ta tofa wa ƙwan nan dafaffe, a take suka dinga darewa, 'yan tsaki suna fitowa. Wannan Muhammad wa ali Muhammad. Mai littafin Ummu Shurafa ta kawo cikakkiyar wannan kisa ɗin. Ta kawo ta da yana zuwa ya rarrashe ta, ya mata magana. Eh, kamar yadda ruwayoyi suka tabbata daga 'yan uwan mu ahlus sunna cewa bayan manzo an yanke wahayi. Haka ne, amma dai lokacin da manzo ya wafati, daga cikin rarrashin da Allah ta'ala ya yi wa Sayyida, mala'ika Jibril na zuwa gidanta, saboda a lokacin ta samu kanta a cikin tsananin kunci da damuwa na rashin babanta. Saboda haka sai ya zama mala'ika yana zuwa, Jibril yana zuwa yana rarrashinta, kamar yadda ya zo a Sahifatu Abi Ubaida daga Abi Abdullah cewa Fatima ta rayu kwana 75 cikin kunci da damuwa da baƙin ciki na rashin mahaifinta. To, sai ya kasance mala'ika Jibril Allah ya turo shi, yakan zo ya ɗebe mata kewa, ya mata ta'aziyya, ya rarrashe ta, ya bata labarai masu daɗi game da mahaifinta da kuma abubuwan da za su faru bayanta. Ya rarrashe ta, ya bata abubuwa, har dai Allah ya sa hankalinta ya kwanta. To, abubuwan da yawa kuma gashi ba mu da cikakken lokaci. Yanzu a gurguje, daga cikin hususiyarta, Sayyida Zahra za ta ceto, za ta ceci masoyanta wanda suka cancanta. Lallai za a ba ta dama ta ceci masoyanta, 'yan shi'arta wanda suka cancanta. Muna fatan Allah ta'ala ya sa muna daga ciki. Sannan a gurguje za mu tsallaka zuwa darussan da ya kamata mu kwafa daga rayuwarta alaiha salam. Mafi taimako a gurin bin Allah. Wato ana A nan cewa wanzantaka da ƙoƙari irin na Imam Ali yana da alaƙa ne da kasancewarsa mijin 'yar manzon Allah. Ma'ana akwai tasirin Sayyida Zahra a cikin tattare da Imam Ali. Ba sani ba ko an fahimta. Wannan fa imami ne masumi, an gane, amma tasirin 'yar manzon Allah yana tattare da shi. Da abin da ake so a nuna mana shi ne cewa ta sami yabo daga mijinta, kuma ya bayyana cewa ta kasance mai tsayuwa da haƙoƙin mijinta, sannan kuma ta kasance mai taimako a cikin al'amarin mijinta. Sannan kuma Sayyida alaiha salam ta kasance ba ta da wata kyakkyawar alaƙa da duniya, ma'ana mujahida ce, ta kasance mai shagala da neman lahira. Fatima fa, wadda za ta ceto, wadda an ba su komai na duniya da na lahira. An gane, irin manzon Allah, amma ta kasance ba ta shagala da wannan duniya ɗin. Wannan ba ƙaramin abin da ya kamata mu kwaikwaya ba ne, mu da muke kirarin muna soyayya. Ba zai mu kwanta mu bacci, ba ma sallar dare, ba ma azkar, ba ma karatun alƙur'ani, mu ce ai Fatima ta tsaya mana ba. Kan mu zama mun yaudara kanmu. Lallai Sayyida Zahra za ta ceto, amma ba za mu same ta ba sai mun yi aiki tsakani ga Allah. Soyayya Sayyida gaskiya haka ne, ba kowa Allah yake ba ba, amma ga mu da muka samu kanmu a cikin da'irar ƙaunarta, kada ya zama mun yaudari kanmu da yawa, mu kwanta mu bacci, ba ma wani aiki na ibada, ba ma mujahada, kuma a lokaci ɗaya mu ce muna fatan samun cetanta. A gurguje, Sayyida Zahra ta kasance alaiha salam tana da wani makaho, Abdullahi bin Umm Maktum ya shigo. Da ya shigo sai Sayyida sai sauri ta sako hijabi ta rufe jikinta. Bayan ya zo ya gama abin da zai ya tafi, sai manzo yake cewa ya Zahra,